Albishirinku 'yan Nijar, carte biométrique na AES ya kasance ne an fara yin shi daga yanzu a cikin ƙasar mu Nijar. Idan kun dubi wannan hoton da kyau, za ku ga cewa shugaban ƙasa gashi nan yana riƙe da tashi carte biométrique ta AES, wanda ya kasance shine mutum na farko da aka fara yi ma ita a cikin ƙasar mu Nijar. Idan kuma ku yi la'akari, sai ku ga cewa carte ɗin yana da girman gaske sosai. To ku sani wannan ba shi ba ne asalin carte ɗin, wannan an yi shi ne kawai saboda a yi hoto, saboda a yi présentation, saboda a yi sanarwa, a nuna cewa carte ɗin namu na AES an fara yin su daga yanzu a cikin Nijar. Sannan shugaban ƙasa shine mutum na farko da aka sama ma wannan carte na AES. Amma a zahiri carte ne na ƙashe kamar sauran karta na ƙashe yadda suke. To wannan kawai saboda ai hoto ne aka yi shi. Wannan gaskiya ya zo ne domin ya nuna mana cewa dirigeants ɗinmu na AES suna nan suna aiki a kowane lokaci domin ganin cewa suna samar da abubuwa na hikima, abubuwa na zamani, domin mu ma mu tafi ta yadda saura suke tafiya da zamani. Shi dai wannan carte na AES ya kasance ne a cikin Nijar an yi maganar shi tun cikin Décembre 2025 a cikin wani conseil da aka yi na ministoci kenan. To yanzu gashi mun ga cewa yanzu muna le 27 mars 2026, gashi kuwa an zo an tabbatar da wata magana wadda ya kasance an yi ta cewa za a samar da carte biométrique na AES. Tabbas wannan carte duk wanda ya mallake shi zai ji wani nau'i ne na jin daɗi da kuma kwanciyar hankali, domin ya san da cewa yanzu yana da carte na AES, wadda AES ƙasashe guda uku ne, Mali, Burkina da kuma Niger, da suka haɗu suka haɗa kansu domin ganin cewa sun tashi, domin ganin cewa sun kasance a cikin ƙasashe na farko a nan Afirka da suka kori Turawa domin su tsaya da kansu, domin su gina kansu ta yadda za su samar da ci gaba da kansu. To bisa ga wannan, ai duk wanda ya kasance ya mallaki wannan carte na AES, ya kasance kana nuna shi tare da jin daɗinka, tabbas wannan zai ƙara maka ƙarfin gwiwa ne, zai ƙara maka son ƙasashenka ne na AES. Yanzu kenan sai mu tsaya cikin sauraro mu ga cewa idan an fara yi ma mutane su waɗannan carte na AES, ta yadda mu ma za mu tafi mu samu namu carte na AES, wanda yana da matuƙar amfanin gaske sosai a gare mu ma gabaki ɗaya. Mobilisation générale. Wani da ya ji ana kiran mobilisation générale sai ya ce wai da Allah wai mina na Tchiani yayi shi, mina na za a yi mishi? Kasancewar ya ji an ambaci sunan général a ciki, ya ɗauka cewa ana nufin Général Tchiani. Gaskiya mutanenmu dai ba a cewa komai. A taƙaice, idan aka ce mobilisation générale, shirin ko ta kwana kenan, abubuwa uku ne kawai ake nufi. Abu na farko shine ya kasance mutane sun fito sun haɗu wuri guda, su kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗai, su haɗa kawunan su tsakanin su. Abu na biyu shine shiri, saboda komai ma zai iya faruwa a kowane irin lokaci. Abu na uku shine ba da gudunmuwa. Shin ko da wani abu ya faru wanda ba ma fatan shi, shin wace irin gudunmuwa ce kowa zai iya bayarwa domin ganin cewa mun ci nasara, domin ganin cewa mun tsaya da kafafunmu ba sai wani ya zo ya kama muna ba? Wannan shirin na mobilisation générale ya kasance ne shugaban ƙasa Général Tchiani yana kiran mu ne akan shi, sannan ko dole ne kowane ɗan ƙasa duk inda yake ya amshi wannan kiran domin ya fito ya kasance sun haɗa kansu sun tsaya wuri guda, sannan su shirya da kuma irin gudunmuwar da za su iya bayarwa. Mu sani cewa wannan mobilisation générale ita ce za ta ba mu dama mu tsallake duk wasu irin tarko da ake haƙa muna nan gaba. Idan ba da ita ba, bai yiwuwa ne a ce wata matsala ta taso a cikinmu sannan ko mu iya gyara ta. Saboda ita mobilisation générale ba wai mutanen yanki kaza ba ne kawai, ba wai mutane kaza ba ne, mata ne ko maza kawai ke yin ta ba, ko kuma yara ƙanana ko waɗanda suka yi karatu, a'a. Idan aka ce mobilisation générale, ana magana ne akan koma wani irin ɗan ƙasa. Saboda yau duk irin halin da ka samu kanka a ciki, duk irin matsayin da Allah ya baka, shin kai manomi ne, kai mai kuɗi ne, kai mai ƙarfi ne, kai mai ilimi ne da sauransu can, akwai irin gudunmuwar da za ka iya bayarwa. Kai sarki ne, kana da wani mukami ne cikin gwamnati, ko kuma a'a kai ɗalibin makaranta ne, wannan mobilisation générale ta danganci kowa da kowa, hatta ma yara da mata. Za ku lura cewa kowa yana da irin ƙoƙarin da yake da, Kowa da irin fasahar da Allah ya mishi, kowa da irin matsayin da Allah ya bashi. To da wannan ne idan muka yi amfani da su a cikin mobilisation générale, zai sa ta kowane fanni za a samu tallafi ne cikin sauƙi, saboda ƙasar Nijar ta haɗa mutane daban-daban, ko ma wani irin nau'uka ne na mutane ana samun su a cikin Nijar. Saboda haka ne ake kira ga cewa kowane ɗan ƙasa ya kasance cikin shiri, sannan kuma ya shirya ba da tallafi domin ganin cewa mun yi nasara akan tarkon da ake haƙa muna nan gaba. To kun ji abin da ake nufi da mobilisation générale. Sannan ko wajibi ne kowane ɗan ƙasa ya kasance ya amshi wannan kiran, ya shiga cikin mobilisation générale, ko da ma babu ka ne a cikin ƙasar Nijar. Abin da ya fi muni shine ana kira ga mobilisation générale, kai kuma kana can ana shiri da kai domin a tarwatsa ƙasar mu Nijar.
To kahin ya kawo zance a kawo zancen mobilisation, ai ku yi la'akari me ya haddasa haka. Saboda shugabanci an ka ce za ka yi lissafin me ke iya faruwa da abin ga hangen nesa. Shina cikin al'ada ta shugabanci. Duk waɗanga abubuwa kayan aka zancen mobilisation générale, ai an yi la'akari ne. Kai waɗanga mutanen menene suke nan suna kullawa, tun da shi yaƙi ya kumshi salo iri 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 iri. To da shi shugaban ƙasa ya gano da irin wannan abubuwa, sai ya kwatanta ma mutane a kai hoge na mobilisation générale. Ita mobilisation générale ta halu ne tun ba zancen yanzu ba ne, doka ce wanda kowane lokaci an ga ƙasa za ta shiga yaƙi, to za a yi ƙoƙari a shirya wannan doka don 'yan ƙasa su wayar da kansu, su san ba su da komi duniya in ba ƙasa ba. To ka ce wani mataki ne kuma wace irin gudunmawa ce sarakuna ke iya kawo cikin al'amari? Shi dai shugaban ƙasa an ce shugaban ƙasa, su kuma sarakuna ana kiransu masu ƙasa. Yau ƙasar ga in ta shiga cikin wani hali, me an riba sarakuna? Menene riba talaka da shi da sarakuna? To kenan ya wajabta, ya tilasta, ya zama dole ga su sarakuna su ɗarma ɗamara ta yaƙi. Su san inda kakin nan su sun ka hito, su san inda ubannan su sun ka hito, su san kuma yau su waye, me za su bar ma ɗiyansu tarihi. Saboda babu abin da ke da zahi duniya sai a ce mutum bawa ne. Babu abin da ke da zahi duniya sai mutum da mutuncin shi, darajar shi ya koma bauta. To ita ce duk kiran da shugaban ƙasa ke yi: ku kama mutuncin ku, ku so ƙasar ku. Ƙasar gaba mu da wata riba in ta lalace. Ƙasar gaba mu da wani unhwani, wani abu da za mu ci gaba gare shi. A bisa kan abun nan kenan ya tilasta, ya dolalta, ya zam dole, ya zam farilla ga sarakunan gargajiya su rungumi wannan abu su maida nasu. Ya kasance duk zancen da za su yi, duk wani abu da za a yi, ya kasance sarakuna su a gaba. Saboda yau in ƙasa ta yi daɗi su ne, in ƙasa ta lalace su a gaba. To ka ji abubuwan da muke wani.
Yanzu idan muka duba, Allah baka nasara, mun sani al'umma ana haɗe tare, amma an karkasu kashi-kashi, kowane da irin ɓangaren da ya kama a cikin sha'anin aiki. Misali, ku da ke sarakuna a fada, an sani akwai malamai, akwai sarkin makera, akwai sarkin kaza, akwai kaza. Haka cikin al'umma akwai 'yan kasuwa, akwai direbobi, akwai wane ne, ga sauran ma'aikata, ka kama da malamai da sauransu, malaman makaranta. Yanzu a kowane ɓangare, misali idan muka yi dubi a naku nazari, wace irin gudunmuwa ce za a ciya wanga ɓangare ga irin yadda ya kamata ya kama a cikin wannan tsari na shirin ko ta kwana na mobilisation générale?
Eh, wannan zance da ka ɗauko, in mun ce za mu yi shi sai mun ini muna magana. Sai mun ini muna ta badawa, saboda gudunmuwa tana da yawa. Amma yanzu in mun ka ɗauki, za mu ɗauke shi daki-daki daidai lokacin da Allah ya sa, don mutane su ɗan fahimta menene ake nuhi. Ita mobilisation générale wani shiri ne da 'yan ƙasa kama su sa cikin kansu, da 'yan ƙasa kama su ba da gudunmuwa na Allah Ubangiji ya kiyaye in ƙasar ta faɗa cikin yaƙi. Allah ya kiyaye in ƙasar ta faɗa cikin yaƙi. To in an ka shiga yaƙi, menene gudunmuwa, wace dabara ce, wace gudunmuwa ce talaka kamata ya yi? Yanzu misali in mun ka ɗauka, kafin mu kai ga su zancen su sarakuna, mu ɗauki zancen universitaire. Su ne profesoci, doktoci masu karanta su a jami'a. Su ga yau abin ban takaici, suna alfahari kuma Allah ya azama nauyi na tattare da ilimi na ƙasa gaba ɗaya. To sai ilimi mai zurfi. To sai kasance suna sha da baya. Me yasa nace suna sha da baya? Ka diba ka gani, duk ma'ilmantan ƙasashen waje suke Suke bayanai bisa kan Nijar, suke ganin ƙoƙarin da ake gai Nijar. Amma mailmantan mu, ga mini waɗanda ke ga animer conférence, ga mini waɗanda ke ga taro na wayar da ma talaka kai a ilmance, ga mini waɗanda sun ka tara 'yan jami'a, almajiransu, ɗalibansu, suna kwatanta musu ga yanda ya kamata ku yi, ga yanda ya kamata ku yi. Samari kusan 40,000 cikin jami'a guda. A ce ku ma'ilmantansu, ku abin ga, ku malamansu, ba ku zamanantar da su, ku koya musu da kai bisa kan menene mobilisation générale. Kai, Allah ya kiyaye, in an shiga yaƙi, tunda ku samari ne, kowa da domaine ɗin da ya karanta. To tun an kire ku, ku ɗarma ɗamara. Tunda ɗamara ai ba pagaille ba ne, ba désordre ba ne za a shiga cikin ɗarman ɗamara ɗin. Samari, a ɗauka ministère de la Défense. Directement, sai a ce mobilisation ce, an shiga yaƙi, duk samari mai shekara 18 zuwa shekara 30, soja dole ne gare shi. A ta yi mai formation, ya zama réserviste. Yadda kaga ana yi cikin duniya. Ana buƙatar soja 1000, akwai su déjà an yi musu, an yi formen su, ɗauko su ɗai za a tai da su fagen daga. To ka gani, ai wannan kaga duk samari da a jami'o'i ya kasance duk jami'o'in sun kwatanta musu ga yanda abubuwan mobilisation take tafiya. To kenan kaga ya kamata su waɗannan abin ga universitaire, abin ga malamai na ilimi mai na jami'o'i da sauran malaman, ya kamata su tsunduma suna kare ƙasarsu, suna animer des conférences à l'international, suna zakwa suna bayanai a ƙasashe a waje don a san Niger tana da ma'ilmanta, don a san Niger gurin da an ka ɗauko na sabuwar tahiyar da ake ciki, gashi, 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 sai a tallata.
A san ma manufa.
A san ma manufan me take nufi. To ka gani yanzu ka ɗauki harkar santé, ai akwai abin da suke kira plan blanc blanc. Yanzu ai cikin mobilisation générale, Allah ya kiyaye, ya shiga halin yaƙi, an ce ana buƙatar misali jini. Kaga dole ne mutane sai su yi ta kai, saboda suna kishin ƙasarsu, sai su yi ta kai jini. Kenan ko da an samu wanda ya ji ciwo, automatiquement akwai jinin da za a sawa. Akwai kuma likitoci da annan zamanin, sai a ce sage-femme akwai 10,000, a ce infirmière akwai 10,000, a ce docteur akwai kusan 2,000. Kaga in an ka shiga cikin wannan hali, babu zancen wani ka tsaya ka ce ƙasar ka ta za ka yi ma. Automatiquement to akwai blessé réquiseur, zakwa ɗaya ne za ku kama. To kuma ana buƙata da gaugawa a ta ayi a kamar yanzu ka ɗauki haraka abin ga mai asuna cikin dai santé in kowa da retraité da wane ne, kowa zai ga menene yake iya kawo gudunmuwa.
Haka ne, shugaban ƙasa ya faɗi ya ce in wannan halin an ka shiga babu zancen ritaya.
Babu zancen ritaya. In ka ɗauki harkar ministère na agriculture, ba a yaƙi babu abinci. Kenan dole ne za a yi ƙoƙari a sa manomanmu su ta nomawa abin da za a ci, sai a ɗauki gajeren iri saboda ba a yaƙi da yunwa.
Ba shi ba.
To kenan sai a yi ta nomawa, kiwo sai a yi ta yi saboda ana buƙatar nama. In aka ɗauki harkar kasuwanci kuma sai a ga manyan 'yan kasuwa a ce gakku yarda abinci ya kace, gakku yarda kaza ya kace. Kaga cikin kowane fanni kowa ya kawo In mutum bakanike ne, ana buƙatar kanikawa, motocin sojoji a gyara, da gudu mutum zai shiga.
Kowa yana da gudunmuwar.
To in ka ɗauki kuma zancen, me a sunan shi, zancen abun ga, kamar masu aikin ga na ƙarfi. Ana buƙatar masu ƙarfi, a ce masu 'yan kwangilan ga masu manyan motoci. Sai ka samu mutum da tracteur 50 yana da benne 100. To in an ka shiga zancen mobilisation, yana iya ba da gudunmuwa, ya ce sojoji ku zo ku ɗauki pelle, ku zo ku ɗauki bulldozer, ku zo ku ɗauki tracteur, ku zo ku tai ku tai kuna ta gina ramu, kuna aiki da su. Har a gani an tsallake. To abubuwan suna da yawa, amma duka mutane su gano me ake nufi.
Ke nufi ba.
Abin da ake nufi, me an riba ƙasar in ta lalace. Yau ƙasar ga ba ta Cadi ɗaya ta ba. Yau ƙasar ga ba ta sarakuna ɗaya ta ba. Ƙasar ga ko raba ta za a yi, har mahaukaci yana da rabo cikinta.
Ƙwarai.
To don me za mu ɓata lokacinmu ga cin juna bisa kan abun da bai kai ya kawo ba? Abun bai kai bai kawo ba. Muna cin juna bisa kan waɗansu abubuwa shirme, alors que maƙiya sun sa mu gaba. Saboda kuna ganin abubuwan da ke ga faruwa cikin duniya.
Sosai kuwa.
To kenan duk abun da ya kamata, yanda shugaban ƙasa ya hito, jama'a kun ka nuna mai goyon baya. Yanda shugaban ƙasa ya hito, ya yi yawo, ya kwatanta ma mutane da Hausa, da Zabarmanci, da Hillanci. Ai ka gani zuwan shi Diffa, abubuwa da yawa ya nuna mutane so da ƙamna, mutane sun nuna mai so da ƙamna. To wannan mobilisation fa ta ƙare daga nan.
Na'am.
Kenan yanzu duk masu zuwa yawon suna ta zuwa suna kwatantawa, ƙara kwatantawa ne suke ga ta yi. Amma goyon baya akwai shi. To mutane su sa cikin kansu ha, duk abin da sun kai kamar ibada ce. Saboda tsare gida, tsare ƙasa yana cikin ibada.
Ibada ce.
Kamar tsare kare mutuncin ka ne kai da kanka.
Ƙwarai.
Ka gani ko?
Haka ne.